Ka gane mutane, wannan yanayi da muke ciki ba ma samun bacci na awa 4 lafiyayya, sakamakon cewa in ka shiga ɗaki zafi, in ka fito sauro ciki sauro. Menene yake kawo wannan abun? Ya kamata gwamna ya dubi wannan koken da na kawo mai a matsayina na ɗan jam'iyya, wanda cewa ba na so in ji koya ne ana ƙorafi da wannan gwamnatin, saboda idan har za a ƙorafi da wannan gwamnatin, ni ba zan ji daɗi ba a matsayina na jagora mai goyon bayan gwamnati.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
So na zo in jinjina ma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf sakamakon irin ƙoƙarin da yake yi a jihar Kano. Kuma a matsayina na ɗan Kwankwasiyya, na ga ya dace wata ɓaraka da na gani in zo in miƙa ƙorafina ga gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya tabbatar kwamishina namu na environment, ya kamata wannan ƙorafi da zan miƙa na al'ummar jihar Kano ne, ya kamata a dubi wannan abun da zan yi magana a kai. A gaskiya jihar Kano gari ne mai ɗimbin mutane, kuma gari ne mai ɗimbin albarka. Waccan gwamnati da ta wuce ta ɗauki 'yan sanitation mutum 1,000. Waccan gwamnatin ta gangan ta ce za ta duba Kano yadda ya kamata. So alhamdulillahi, wannan gwamnati da ta ibi mutane 1,000, dama na san ta ibe su ne don kasuwanci, ba ta ibe su ba ne don al'ummar jihar Kano. Kuma muna fata sai gashi Allah ya kawo mana gwamna adali, wanda cewa idan mun gaya mai, mun kawo shawarar mu, zai duba ya gani. Wa'innan rashe-rashen da ake ta yi a jihar Kano da wannan rashin lafiyar da ake ta yi a cikin garin nan ba wani abu ba ne ba, gari ne ya zama ko ina mutane suna bi suna yadda bola a ko layi, za ka rinƙa ganin ko ina ya zama bola. Muna samun congestion, shi yasa sauro ya yawaita, ga zafi, gashi mutane ba sa samun isasshen bacci saboda yanayi da muke ciki, shi yasa ake ta rashin lafiya. So ya kamata gwamna, wa'incan mutane guda 1,000 da aka ɗauka 'yan sanitation vanguard, ya kamata a ba su ƙarfin gwiwa, a permanenting ɗinsu, mu tura su saƙo da saƙo su tabbatar cewa jihar Kano an daina zubar da bola a ko'ina.
To amma ana ganin cewar idan har su ma kansu al'ummar gari ba su tallafa an yi aikin gayya da ake ba, musamman irin na da, ba za a rabu da wannan abin da kake faɗa ba ko da za a ƙara ma'aikatan.
Ai aiki na ma'aikatan lafiya ne, 'yan duba gari, 'yan sanitation, 'yan environment, su suke da alhakin da za su bi kurfa-kurfa su tabbatar an daina zubar da bola a duk inda bai kamata ba, saboda yawan zubar da bola shi yake ƙara samun hayayyafar sauro. Kuma an ka kalli duk wannan cutukan da mutane suke ta yi, kuma da wannan rashe-rashen da ake ta yi, ai ba wani abu ba ne ba. Majorityn mutane hawan jini ne, ko a ce wane ɗazun nan aka yi sallah da shi, ko jiya ana tare da shi. Ka gane mutane, wannan yanayi da muke ciki ba ma samun bacci na awa 4 lafiyayya, sakamakon cewa in ka shiga ɗaki zafi, in ka fito sauro ciki sauro. Menene yake kawo wannan abun? Ya kamata gwamna ya dubi wannan koken da na kawo mai a matsayina na ɗan jam'iyya, wanda cewa ba na so in ji koya ne ana ƙorafi da wannan gwamnatin, saboda idan har za a ƙorafi da wannan gwamnatin, ni ba zan ji daɗi ba a matsayina na jagora mai goyon bayan gwamnati.
To ba ka ganin maganar da ake ta kikikaka a kai, maganar ruwan sha, ba ganin ba a da wannan, kuma ka zo kai ka zo da wani abu yanzu wanda ana ganin cewar har yanzu ɗin fa ruwan shan nan bai samu a jihar Kano ba?
Ai ruwan sha da kake gani har yanzu aikinsa ake ta. Mai girma gwamna ya dage akan sai an samar wa da Kano ruwa yadda ya kamata. Ai aikin ruwa ba aiki ba ne wanda za a yi shi gagagaga, saboda aiki ne wanda cewar mutane suna fasa pipe, suna jona ruwa pipe a ta ko'ina a inda bai dace ba, so ana samun ruwan kwata yana shiga cikin wannan ruwan, shi yasa zaka rinƙa ganin ake samun kwalara. To yasa gwamna ya nake ba da shawarwari, ya kamata wa'incan 'yan sanitation ɗin guda 1,000 da aka ɗauka waccan gwamnatin ta gangan da ta wuce, ya kamata a dawo a ba su ƙarfi, a ɗauke su a mai da su permanent, kuma a ba su dama su bi saƙo da saƙo su tabbatar da cewar duk wanda ya zubar da shara a inda bai kamata ba Za a yi mai tara, don mu kishin al'umma muke, ba kishin kanmu ba.
Kenan ita waccan gwamnatin da kuka gada ta yi abin a zo a gani, tunda har ta ɗebi wasu mutane wanda yanzu kuke ganin cewa ya kamata a inganta su.
Ai bata mai da su mutane ba, don bata ba su ƙarfin gwiwa ba, kuma bata ba su damar da za su zaga saƙo da saƙo su tabbatar cewar Kano ta zama tsaf.
Ana ganin cewar ba duk irin abin da kuka yi na cewar da zarar kun kama wannan gwamnati kun hau za ku yi abubuwa waɗanda za su inganta jihar Kano. Sai ake ganin abin kamar ya zame muku hangen dala, kuna shiga abubuwa ga su nan bayan da ake tsammani.
Ai alhamdulillahi, duk wanda ya ga wannan gwamnati ya san cewa gwamnati ce wacce ta zo da alheri a jihar Kano. Kai kanka in ka dubi harkar ilimi a jihar Kano ta canza. Malamin makaranta da yana zuwa makaranta ƙarfe 10, ƙarfe 9, yana zuwa lokacin da ya ga dama. Kai ka san wannan gwamnatin ba za ta yi lamunce da wannan wasan ba. Kuma kai ka san cewa sako da sako a makarantu muna bi muna dubawa cewa mu tabbatar da yaranmu sun inganta ɓangaren harkar karatu da kuma harkar lafiya.
Ana ganin fa abin da 'yan jihar Kano suke so kamar ba shi ne ake, musamman gine-ginen gadojin da ake, ana ganin cewa sun isa haka wanda aka yi a baya, akwai buƙatar a waiwayi al'umma domin kawo musu abin da za su samu ci gaba, musamman a wannan yanayi da ake ciki na tsitsitsi da kuma halin ƙuncin rayuwa.
Ai aikin gada da ake yi, in ka kalli jihar Kano, gari ne wanda cewa an haife ni a Fage, Allah ya mun arziki a Fage, ba na buƙatar in fita waje in yi gini, na fi so in yi a cikin unguwa ta Fage. To ya kamata wannan gadoji da ake su suke ƙara ba da space ɗin da zaka bi, kai da kake sauri za ka je asibiti ko kake sauri za ka kai ɗanka makaranta, aka ce ga hanya an samo ma ita ta ƙasa da ta sama. Ai kanka wannan abun alfahari ne a gare ka.
Ku kanku ba 'yan jam'iyyar ma akwai waɗanda suke kokawa na cewar gashi tafiyar dai an cimma gaci amma kuma an watsar da su, wanda ana ganin idan aka ci gaba da tafiya haka za a yi kitso da kwarkwata.
To ai ta Kwankwasiya ka san siyasa ce ta matasa, kuma siyasa ce ta al'umma. Kuma aiki ka san duk wanda zaka ji yana cewa ya ƙosa da shi ya yi a bashi. Ka san mu addu'a muke yi. Idan bara gurbi ne kai a cikin Kwankwasiya, muna roƙon Allah ya cire mana kai. Idan har ba za ka ba da gudunmuwar da za mu taimaki al'umma ba, muna roƙon Allah, Allah ya cire mana kai a cikin mu. Saboda mu mun zo mu taimaki al'ummar jihar Kano ne, ba mun zo mu raya kanmu ba ne ba, mun zo mu raya al'umma ne.
Wani saƙo za ka karkare da shi?
To saƙo da zan ƙare da shi shine ina ma gwamna fatan alheri, kuma ina ma al'ummar jihar Kano fatan alheri.